Kiɗan aljanu ne. Ita da farko dai kiɗan aljanu da za ka fara ka ci gaba da kaɗa ta aljanu su zo, in ba aljanu ka nemi kuɗinka, in kuma dare ya yi a nemo aljanu su ci gaba da yi. Ka ji yadda haka take. A farko ana kiɗan dabo, daga baya a tafi na biyu a tafi kuturu, daga kiɗan kuturu sai a koma kiɗan tsoho baban Awwa, daga kiɗan tsoho baban Awwa sai a koma kiɗan baƙar doguwa, daga kiɗan baƙar doguwa sai a koma kiɗan mai gafara. To an buɗe sashen kiɗan garaya kenan, sai kai ta yi kuma ka nemi abincinka. An buɗe hanya kenan, ka nemi kuɗi kuma can an jima sai kama kiɗan dambu in borin za a yi. Daga nan sai a koma kiɗan magajiya, kowane aljani ya zo kenan. Amma kamin a nan za ka yi ta neman kuɗi kana kaɗa wancan mutum, wancan mutum ya zo kaɗa masa, wancan ya zo kaɗa masa, a nan za mu samu alherin namu.
Ɗan sani. Alheri baban ya mutu gaba ya uban sarkin gida. Ahmadu da Ibrahim. Lafiya uban Sardauna Muhammadu.
Ita girka, wato idan mutum ya haukace ana neman lafiya a ya samu lafiya, to sai a je gidan ɗan bori. Aka je gidan ɗan bori ya gaya masa sai ya zo, sai a san yadda za a yi, sai a masa girka, a zaunar da shi a farar tabarma sabuwa, a sai farar likafani, a samo tumfafiya, a samo mai kiɗan garaya ƙunƙuma, a samo ɗan caki, sannan sai a zauna sai a kiɗa girka. Sai a girka mutum, a nemi aljanun da suka dame shi, sai a sulhunta da su, a yi masa sadakar da suke so, sai ya ci abinci da su. Shi kenan ya samu aljani kenan. Amma ana fidda ranar da ake zuwa sai an masa ɓallan bance tukunna sannan zai fara bori. Za a ba shi ‘yar girka ya riƙe a hannunsa, wani abu ne wuri da abubuwansa da suke haɗawa. Idan aka ba shi to sai ya zauna kuma yi lokacin da aka so a buɗe masa kansa ya ci gaba da bori. In na neman abinci ne kuma haka nan za a bar su, sai dai sun tashi dai su nan san yadda za su da yi sannan su.
Ɗan Alhaji Abika. Ɗan sarkin Gumel Ahmadu ɗan Ibrahim na gode. Ga mu sarakuna ɗan sani. Alheri ba sarkin Kano zan zaki. Na sarkin Matina na gode ba. Ahmadu Habibu Garba. To Allah sa ka daina.
Shi wannan abu dai santsi ne. Idan Allah ya sa maza 'yan bori suka zo nan, to in za a nemi bori su za su hau bori. In matan ne suka zo, in za a nemi bori har da su za a haɗa hau da 'yan borin ne.
Alhaji Salisu Darakta. Ikon Allah lalle na sarkin Taura Ali. Alhaji Salisu Darakta na gode. Rawar ka ta gyara. An sa ka je ka yi baccinka. Ka zo sarkin. Kun kira bana faga zan. Ka ka mai zan. Alhaji baba na da ka bi. A gaji.
Nan guda 11 muke da su. Gani ni Waziri ka 12. Ga masu shirya kayan kiɗan nan mutum biyar. Eh, ga mai tara kuɗin mu mutum ɗaya. Ga mai gidan mu ɗaya, maroƙin mu ɗaya, maroƙi biyu. Kai lissafi in maka kaɗa garaya maka tayi ba a samu wani abu ba. Mai gidan namu naman jiki zai ya goyi ba. Dole dai ya nemi kuɗin tukuna samu sannan ya sallame mu hakkinmu. Kuma mu je mu sallame iyalinmu da sauransu mu abubuwa ko ba haka ba ne. Ainihin sa ƙoƙo ne, ka gani komo ne. Wannan fatar gada ce, wannan lilo, wannan itace, wannan fata, wannan kuma na ciki makirfo, wannan kuma waya, wannan kuma abin kaɗawa ne, kaga wuri kenan. To shi ake kira da shi. Ka yi sunanta. Ita kuma wancan da ake kaɗawa, kaga ƙoƙo ne, amma sai ake ce mata buta. Buta ciki kenan ita wancan.
Mama wani ɗan mahala, har sanin bala shi da kai ne kafin ne ba wa ne a ƙasa da mai ne ɗan Audu da kai ne na sai ya ga fasali wanda ba ya gane
Yanzu jiya ma daga Kunkumu muke. Mun je mun yi wasu ajo Asabar da Lahadi. Can ma Kunkumun daga Gombe muka taso. An ɗauke mu mun buga Alhamis Juma'a. Kuma gobe ma biki za mu tafi Gombe ha'ilau. Yawwa. Gobe ma muna Gombe. Mu ba ma zama Bauchi Gombe. Duk jihar da Katsina ana kiran mu je mu kiɗa mu dawo. Kwana biyu ne Juma'a Asabar. Ko mi Asabar Lahadi.
Uban balale ban ba da Allah na umma da kai ne a dogon a da
Kenan mai gidan mu Haruna Halifa. Eh, akwai ƙungiya ma yanzu a gara dai ba sama da mu kat barin gama. A kiɗan gara yanzu kowa ya ƙasa da mu yake. A yanzu a wannan lokacin. Ai sai ka bi za a bi ka. Ko Allah haka ya ce wa mun fa'ila fi ila sai ka bi za a bi ka. To haka ita ma wannan sana'a sai ka koya. Sai ka je ka yi zaman koya ka koya sannan ka zo ka yi. Ya ga kullum ka zo ka kamawa zai yi da kai. Ni zan kai 30 na wannan harka. 30. Ni gidanmu ba mai kaɗa wannan. Ba mai habori, ni kaɗai na iya abina. Kaddara ta kai na iya. Ni ɗan fage ne, fage aka haife ni. Uwata ma fage aka haife ta. Ɗan birni ne sosai ƙwarai. To wannan sana'a kaddara ce. Kuma ga ma yayuna da ƙannena ma su waye a Najeriya ma za ka san wasu. Amma kaddara ce wannan kurin. Ni koya ne, ba wani wanda ya na gada a gunsa. Kurin ni dai Allah ne kai ni wannan sana'a, kuma ina neman, ina addu'a Allah ya yi min ita. Ya ban sana'a wadda ta bi ta.
Shi wannan kasan shi komai an ce kaddara kuma da rabon abincinka. Ina zaman almajiranta, larura ta same ni. Na rashin lafiya gaba ɗaya, kamar ba ni ba, kamar an ma fara fidda raina. To malami na da shauransu, iyayena ana rubutu da shauransu, ana addu'a, Allah bai kawo sauƙi ba.
Sai na zamanto kamar wani shiri-shiri haka. Sai ana cewa aikin maganin bokaye, ana cewa ba kyau, waye da waye da shauransu. Allah ya sai aka yi aikin wannan maganin. Shi ne Allah ya gano su kuma nake cin abincinsu. Lokacin da ke rawa ina jin ƙarfi a jikina, kuma ina jin cewa lafiya lau ne. An yi min wannan kiɗa ina jin jikina ma kamar ya zama in ban yi ba wannan ban ji daɗi ba. Domin shi ne abinci. Aljani in ya shiga jikina? Eh to, ina jin wani yanayi, zan ji wani zirr haka jikina dai, yanayin gashi nan dai ni dai ina mutum dai na san ka kuma muna wannan ɗinka, amma kuma zan ji gaba ɗaya gani nan. A haƙiƙa na san wasu, wasu kuma ban sani, sai dai ka gaya mani. Domin cewar abin da zan yi ni idan shi ya zo ni ban isa na yi shi ba. Kaga ya raɓi jikina, idan ya raɓi jikina kuma zai kauce. Idan ya kauce gefe dai Allah yana kiyaye ni, shi kuma yana ankare da ni duk wani abu ya sai kuma in ya tafi zan dawo kamar dai daman can ni ne ga ni sak kamar na muke magana da kai haka. To ni ina hawan mushe, ina hawan kuma gwarawa, da hawa katanga ya faɗo ƙasa. Yawwa, su ina hawan shishshigar ruwa kuma. Eh, lafiya lau yake, tunda dai kaga dai ina ga kaga yanayin zuwan nayi kuma da yanayin abubuwan da yake. Zan ji gajiya dai sosai ma kuwa a jikina. Sai an ɗan jima tukuna zan ji jikina ko ina ya samu. Tana iya kasancewa ma in ba gari ya waye na yi wanka ba, ba zan ji ni normal ba sai gari ya waye na yi wanka in da daddare ne. Shi kowanne da yanayin kamawarsa da kuma.
Kuma yanayin inda aka yi mai koyi mai ɗan yawo. Da kuma yanayin in wani wuƙa za a bashi ko wani mashi ko wani gatari, da inda zai nuna kuma da inda zai kalla.
Fada da mai ƙarfi ba kwan akwai. Ni ba ni da kalburan ba ni ma ta kan ba. Ta ku ga mai saurin ƙofi in ya fada ba ni ba ya ba. Kai baban wutar kashin jaki ta mata ta garma ni ma. Algungun, algungun, ta da mai na fuji, ta da mai na fuji, da kare da bunsuru. Buga hana matasa, buga hana samari. Kowa ya shirka je, yana sana rage ba na sayi. Idan ba ka shirka je, ka zo ka zo kafa. Nan ba gaskiya ba ne ba. Yadda ɗullun ta kan yi ɗullun haka ɗullun ta kan yi ɗullun. Yadda kaza ta kan yi ƙwannan haka wannan ya kan yi kaza. Haba Najeriya na fali. Da fari na habibu na yaba ma. Rawa da rigar baba. Ƙarya rawa rawa sai yaro. Haba. Zani ya kama dokin bani hana samari. Yau ka ja da ka tuya. Waya duniya ta ba wani wani ma maza ita ba ba. Kowa bani na gode na ba da gaba. To abokan da rawa da dai koko a kashe da ya fi. Inda yana rawa yana harba kafa kamar uwar ta yi fate-fate uban ya taka.